Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan littafi mai suna Al'abrajul Falakiyya, wanda Malam Abdulsalam Al-Jafari ya rubuta akan bayanai na burjai, ma'ana matsayin burji da kuma sharikarsa mai kyau da kuma mara kyau. To burji dai kamar yadda muka bayani ɗaɗɗaya ne har zuwa gida na 12. To burji na ɗaya ana kiransa da burjul Himlu. Burji na Himlu shine ake kira da Turanci Aries. To sannan malami ya ce burjin Himlu sunansa Aries ne, sannan yana da azara, ita ce Maris, kaman za a ce Maris kaman cikin planet kenan. Sannan yana da 21 azara ne, wato 21 ga wannan Maris ɗin ila 20 Nisani Abrilu, wato 20 April kenan. To sai malami ya ce sai ce shi wannan burji na ɗaya, wato Himlu, Turanci ana kiransa da Aries, yakan fara da Maris 21 ne zuwa Afrilu 20. Sannan ya ce mai ban sha'awa ne, mai kuzari ne, mai majagaba ne, jajirtacce ne, mai sha'awa ne da dogaro da kai, mai aiki da sauri ne, kuma mutum ne mai hikima, shi wannan burji na Himlu ɗin. Sannan matsayinsa, yana da matsayi, matsayinsa namba ɗaya ne, ma'ana yana da burji na ɗaya kenan. Sannan allaunin ahmar, yana da red color ne, sannan planet ɗinsa Mars ne, diamond ne, kuma dutse ne shi. Sannan sa'a mafi wurin tarayya kamar musharaka ta tarayya shine mizanu, wato idan mai burji Himlu ya auri mace mai burji mizanu, za su samu zaman lafiya da kuma arziki a tare da zamantakewansu. Sannan burujul ashkal, burjin wannan shakali na burjin wannan na Himlu ɗin shine kausaji. Kausaji shine mafi kyawun abokin haɗi kenan. Idan mace ce ke da wannan burji na nari na Himlu, to ana so ta samu mace mai burji, namiji mai burji mizanu, insha Allah. Sannan bayan haka malam ya ce aswa sharika aljadayu. Sannan shi kuma rashin zamantakewa ko a ce alaƙa mai muni ita ce tsakanin burjin Himlu da burjin Jadayu. Dalili kuwa burjin Himlu nari ne, burji na Jadayu shi kuma turabi ne. To mafi munin abokin tarayya shine Jadayu, Capricorn kenan. Sannan kuma alamun taurari shi kuma an ce shi wannan burji na Himlu mutum ne mai son aiki sosai, kuma da samun nasara da ƙalubale, kuma yana jaruntaka da son rai, baya son jiran yarda da kasawa, ba kuma shi ba azzalumi ba ne, bai son zalunci ko sauraron shawarar wasu. Aries ne wanda yake yakan zo ba zato ne ba tsammani. Kuma da kuma akwai Aries ne mai jagaba a cikin tunani da kuma aiki, buɗe Ga sabon ra'ayoyi kuma yana son 'yanci, yana maraba da ƙalubale kuma baya canja alƙibla sai dai in ya gaji, domin bai samun sakamakon da ake so cikin gaggawa ba. Sannan jajirtacce ne kuma shugaba ne mai kula da al'amuran talakawansa, kuma ba kasafai yake jin tausayin talakawansa ba da cimma burinsa ba, sai dai a lokuta da dama. Ma'ana bai cutar da talakawansa kuma bai cancanci zama mabiyi ba kamar yadda aka halicce shi don ya jagoranci. Yana da sha'awar kansa mai kyau da mara kyau, wato ya dogara da kansa kuma a lokaci guda yana son kai, yana da yawan son kai kuma yana damuwa da ci gaban kansa da gamsuwa na jiki ne kawai ya sa ya zama mai tayar da hankali, tashin hankalin wani lokaci, mai jayayya ne, mai taurin kai ne kuma yana da kaifi mai zafi, mai zafin rai ne kuma ya iya jurewa zagi kuma baya manta zagi. Aries yana da hankali kuma yana da haƙiƙa, amma wasu lokuta yana da matsananciyar matsayi a cikin addini da siyasa. Aries dole ne ya kasance mai kamun kai, wato sarrafa yanayinsa da son rai don amfanin al'ummar da yake ruwa a ciki soyayya. Al'abrajil falakiyya, alamun taurari, Aries yana son kowane sabon nau'i na. Aries mai gaskiya ne kuma bayyananne ne kuma mai gaskiya ne a cikin dangantakarsa ta sirri. Yana jawo abokai nagari da masu karamci kusa da shi kuma yana da sha'awar hakan. Amma yakan yawan jawo hankalin mafi tausayi da kariya ga 'ya'yansa har ya sadaukar da ransa. Sai kawai lokacin da suke so. Mutanen Aries suna iya ƙoƙari wurin ƙara haɗa zumunta na dangantaka. Kuma Aries suna iya yin hakan don zama mai ban sha'awa kuma ba za a iya jurewa ga kishiyar jinsi ba. Waɗanda aka haifa a ƙarƙashin alamar Aries dole ne su yi amfani da su har ma da fitar da ƙarfinsu masu ƙarfi don kada waɗanda suke mu'amala da su su ji cewa an shafe su, ma'ana ko a ce an manta su. Tare da ci gaban da suke samu a cikin dangantaka, Aries sun ɗauki kansu su zama masu tuƙi da ƙarfafa mutumin da ya kamata ya mallaki komai. Ƙarfin ƙarfi na Aries yana tilasta waɗanda aka haifa a ƙarƙashin rinjayar wannan alamar don zama fitilar da dole ne ya zama jagora a duk wani ƙasa da ke buƙatar haɗin kai. Wani lokaci suna ganin suna son cin nasara da cin nasara kan abokan zamansu kuma ba sa son su. Mutanen Aries suna da sha'awa masu sha'awar da sha'awa da masu ban sha'awa a cikin ƙauna kuma za su kasance da sha'awar Tura soyayya zuwa sabon yanayin kwanciyar hankali. Kuma abokin tarayya a nan yana iya rinjayar yanayin ruhaniya zuwa iyakarsu. Don haka, kamar yadda aka ce, mai son Aries dole ne ya rubuta takarda. Kama daga sutura daga farkonsa ko a wasu kalmomin cewa mai son Aries ya fara. Abubuwa sun kasance tare da shi tun daga farko kuma ta hanyar gwaji tare da sana'a. Alamun taurari: Aries yana son kowane sabon nau'i na maganganun jima'i da godiya, ƙalubalen ɗan wasa kuma mai hawan dutse mai kyau. Aries likita ne, mai bincike ne kuma soja ne. To alhamdulillahi, bayani kenan akan ɗabi'u na mutane masu Aries. Kamar yadda muka faɗa, afdalu sharik, wato mafi dangantaka ko a ce mafi mu'amala, shi mai burji Himlu wato Aries dole zai nemi abokin mu'amala ta sharika mai kyau, zai nemi mai burji Mizanu. Sannan asawa'u sharik aljadayi ko aljadayu, shi kuma mafi munin abokin tarayya shine mutum mai himlu wato Aries ya nemi auren mace mai burji Jadayu ko kuma ya nemi mu'amala da namiji mai burji Jadayu. Kenan idan mun fahimci wannan karatun na wannan Malam Abdulsalam Al-Ja'fari, yana maganin cewa a musharaka ta aure idan mutum na da burji Aries, ma'ana himlu, to duk matar da zai aura ya nemi mace mai burji Mizanu. Idan muka duba kenan Aries ya kamata duk wani burji in mutum zai yi aure to ya nemi na bakwansa. Kuma na bakwai ɗin ya kasance ɗabi'arsa idan nari ne to ya nemi hawa'i, idan hawa'i ne to ya nemi na bakwansa amma ya kasance nari. Shine malamin ke magana. To amma idan mutum kuma yana son mummunan tarayya, to kaga in yana da burji Aries kamar himlu to ya nemi Jadayu. Kaga Jadayu in muka duba na goman sa ne, amma dai a ɗabi'ar su ba ɗaya ba, babu jituwa a tsakanin ɗabi'o'in nasu. Sannan kamar yadda muka ce a baya, shi Aries a martabarsa ko a ce matsayinsa shine burji na ɗaya, yana da wannan martaba. Sannan a launinsa, ma'ana colour ɗinsa, ahmar ne wato red ne, ja ne. Kaukabinsa kuma marika ne. Kenan duk wanda aka haifa a cikin burji na himlu ko wanda ke da burji na himlu, to zaka iske ranar haihuwarsa marika ne, Talata ce, kuma yana sharafi a wannan ranar. Sannan kuma alhajarul khazzi wato dutsen sa'arsa shine malamin ce almasu wato lu'ulu'u ne. Sannan burujul ashkal nasa ya kasance kausaji ne. Kaga ɗan gidan rayuwa kenan. Kenan kaga da himlu ɗin da kausaji dukansu ɗabi'arsu kaga nari ne. To zaka iske duk wani mai burji narin mutum ne mai yawan son wurin shaƙatawa haka. Shine alamomi suna cikin alamomi na zaman mutum Aries.
Kamar da malaman suka faɗi. To alhamdulillah, don neman ƙarin bayani ana iya neman number mu kamar haka: 07066667894. To alhamdulillah, daga nan ƙanin almajirinku Abubakar Musa, Rijau, Niger State. Sannan tunda burjin Himlu wato Aries yana ɗauke da tauraron Kausaji. To siffar Kausaji namiji ne mai matsakaicin tsayi kuma yellow ne mai launi ja, wankan tarwaɗa, kuma yana da kyawun gashi da kyawun idanuwa, mai kewayayyar fuska ne da kyawun baki, mai shara-sharan gemu ne, mai gajeren wuya ne da gajejjerun ƙafafuwa. Sannan a watanni na Arabiyya Kausaji yana ɗaukan Shawwal. A watanni na Turawa yana ɗaukan April. Sannan a watanni na Ƙibɗawa yana ɗaukan Barmuda. A watanni na Rumawa yana ɗaukan Nisan. Sannan Kausaji har wa yau a ɗabi'arsa nari ne kamar yadda muka ce. Sannan mun yi bayani a baya cewa idan mutum na da burji nari, in namiji ne ko mace, to ya nemi auren da zai yi ya kasance hawa'i ne. Sannan idan mutum na da burji turabi, to auren da zai yi ya nemi namiji, idan mace ce ta nemi namiji mai burji ma'i. Idan kuma ma'i ne namiji, to ya nemi auren mace mai burji turabi. Kenan da nari da hawa'i masoyan juna ne, da ma'i da turabi masoyan juna ne. To idan aka haɗa aure tsakanin nari da ma'i, to musharakar ba ta yi ba. Idan aka haɗa aure tsakanin ma'i da turabi, shi ma musharakar ba ta yi ba. To idan ma'i ne da nari, to dole za a cuta ma ɗaya daga ciki. Sannan a taskinul huruf kuma shi tauraron Kausaji yana ɗaukan harafin ɗamisanu da kuma zal. Sannan a ɗabi'a kuma, sannan taskini na adad, Kausaji yana ɗaukan namba 1 ne, ma'ana rank ɗin shi kenan, matsayinsa kenan. Kuma shi ma burjin Himlu ɗin matsayinsa kenan, yana da namba 1 ne, wato one day. Sannan taskini a'aza shi kuma wato taskini na gaɓɓai kenan. Shi Kausaji yana ɗaukan hannun dama ne. Hannun dama shi ne Kausaji ke ɗauka. Sannan sana'ar shi Kausaji kuma sana'ar mai burji Himlu wato Aries, masaƙin garara ne kuma sannan masaƙin sufi ne. Kuma mai dandatsar ƙashi ne. Kaga yana iya zama mai fawa kenan. Kuma yaron gida ne kuma khadimi ne. Sannan a burjai kuma shi ma burjin Himlu yana nuna cewa matuƙin jirgi ne kuma masassaƙin jirgi ne. To alhamdulillah, muna ƙara yi wa kowa fatan alkhairi. Sannan sa'an nan lokacin tauraron shi na Kausaji yana ɗaukan azahar ne. Sannan a cikin ɗabi'a kamar yadda muka faɗa, ɗabi'ar sa nari ne. To nazarinsa kuma zai kasance Dakili ne, sannan nuɗuƙinsa zai kasance isƙafi ne, sannan itisalinsa zai kasance ɗariƙi ne, sannan kuma infisalinsa zai kasance nasratul kharija ne. So haka ne maɗalubinsa kuma zai kasance kowane lokaci humra ne. Shiyasa ma aka ce abokin haɗinsa mizanu ne. Alhamdulillah.